So me ya kamata gwamna ya yi? Sai ya aji jam'iyya, ya aji girma ne, ya aji duk wani abu da yake kallo, ya je ya samu Matawalle, kai zo kai gwamna, ni gwamna ne yanzu, Allah ya ban gwamna, kai kuma yanzu kana ministan tsaro, ya za mu haɗa kai domin a kai ƙarshen wannan matsala take addabar jihar Zamfara. Kuma cikin iyawa Allah ji shawarwarin da sun ka bayar da kuma contribution ɗin abin da ya yi, aka samu nasara, suka ba shawarwari ya hau, sai da jihar mu ta koma kowa ba a kashewa ba a ɗauki kowa. To amma ka taho baka san sirrin gida ba, ka ce ka fara faɗa da waɗanda sun ka zanna gidan nan sun ka bashi, kaga dole ka jawo maka kanka matsala. Kai gwamna sai ka aje jam'iyya, ka aje siyasa, kowa naka ne, Allah ya baka mulki, sai ka yi ƙoƙari ka je ka ga ministan ga na tsaro bayan ka gama shawarwari da shi yadda za a kai ƙarshen wannan matsala. In ma yau aka gan shi a ofis ɗin ministan tsaro, wallahi in wani abu zai biyo baya sai an hibbi lemin ɗin ministan tsaro da shiya.
To idan na dawo gare ka Dr. Suleiman Shaibu Shinkafi, Bahaushe yana cewa wai a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ministan tsaron nan da ake ta magana, ƙaramin ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle ya yi gwamna shekaru 4, wanda kuma wasu na ganin cewa kamar har ya gama kuma ana samun dai waɗannan matsaloli na tsaro a jihar Zamfara. Amma yanzu kuna magana cewa a je a same shi ya ba da shawara. Wace irin shawara kuke ganin cewa zai ba da wadda bai amfani da ita ba a lokacin da yake gwamna wajen inganta tsaro a jihar Zamfara?
A ai lokacin da shi ministan tsaro na yanzu ya yi gwamna na Zamfara State, ya yi abubuwa da yawa da dama waɗanda suka kawo tsaro a jihar Zamfara. Mun gani ba ma lokacin yana gwamna ba, tun lokacin yana ɗan majalisa na tarayya.
Akwai wani zargi da ake yi na cewa kamar kun yi yunƙuri na ku je ku samu ainihin shi gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, ku mika mashi bukatunku, hakan bata yiwu ba, shi ya sanya kuka dawo kuna ta hura wuta cewa dole sai ya je wajen uban gidanku ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle domin a biyo ta hanyar shi ya ba da bukatunku ta hannun shi ainihin gwamna Dauda Lawal Dare. Wani ƙarin haske za ka yi mu dangane da waɗannan zarge-zargen da ake yi?
Wala Abdullahi, ban gane tambayar da kake ba, kana man tambayar cewa mun nuna bukatunmu domin Dauda Lawal Dare ya anshe mu a matsayin wanda za su aiki da shi. Bari ya maka tambaya.
Abinda wasu ke cewa kenan kuna son ku samu gindin zama a gwamnatin Lawan.
Bari in buɗe maka wata magana. Ni special advisor ne under gwamnatin Matawalle. Kuma special advisor aka yi posting ɗina Zamfara Urban and Regional Planning Board, very sensitive place. Doctor special advisor yi on bilateral and multilateral yayi duk special advisors muke. Yanzu zan baka misali. Irin Shatima Rijiya da a sakatare ko publicity secretary na jam'iyya, an ka ɗauko shi an ka bashi mukamin SSA, wanda ni na kai ma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun mutum ya yi 30 wa'anda yamma SSA a rana. Me kaka tunanin zan iya zuwa ga gwamnatin Dauda Lawal Dare domin in samu wani abu?
Masu bibiyar kafa sadarwa ta DW Hausa, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci inda muka samu baƙi na musamman daga jihar Zamfara, inda za mu tattauna akan waɗansu batutuwa da suka jibanci jihar Zamfara da kuma tsaron arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Sunana Abdullahi Garba Jani, a daidai wannan lokaci kuma muna tare da Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi, raji tare da fafutukar kare haƙƙin ɗan Adam, tare kuma da Comrade Anas Abdullahi Kaura, shi ma mai raji tare da fafutukar kare haƙƙin bil'adama. Comrade Anas Abdullahi Kaura, a taƙaice me ke tafe da ku a daidai wannan lokaci?
Abin da ke tafe da mu a nan wurin, Malam Abdullahi, shine na farko a jinjina ga shugaban ƙasar Najeriya da ministocin tsaro na Najeriya, sannan kuma da sojojin Najeriya bisa ga namijin ƙoƙarin da suka yi da kuma abubuwan da suka yi domin su ga sun kai ƙarshen matsalar tsaro ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya, musamman ma ita Zamfara baki ɗaya. Na biyu, a kira ga shi Dauda Lawal Dare, gwamnan da ke ci yanzu, domin ba da shawarwari ga yadda zai facing ɗin wannan matsala, dubo da irin yadda ta faru a Katsina da Sokoto da Niger, kuma insha Allah cikin iyawa Allah sun bi waɗannan matakai kuma an samu maslaha, kuma gashi nan jihohinsu sun samu zaman lahiya ba irin yadda Zamfara take ciki ba yanzu. Sannan na uku, Na ji ya yi wata magana inda ya wata hira inda yake jajjada cewa zai yi iya da zai iya yi domin duk wanda zai sulhu zai shigo, to a shirye yake da ya shigo a yi sulhu da shi domin a ciyar da jihar Zamfara ta ci gaba. To za mu ɗora shi ga shawarwari da hanyoyi waɗanda zai bi domin cimma manyan mu. Idan ya cimma manyan mu, a lalle a shirye muke domin a yadda za a yi a kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro ta jihar Zamfara. Za mu aza shiga waɗannan shawarwari.
Dr. Suleiman Shaibu Shinkafi, barka da shigowa a daidai wannan lokaci.
Barka da wani haka.
Ka ji shimfiɗa da Anas Abdullahi Kaura ya yi game da ainihin gudunmuwa da yake magana cewa ministocin tsaro sun ba da. Wani ƙarin haske za ka yi mu dangane da gudunmuwa da kuke cewa ministocin tsaro sun ba da wajen inganta tsaro a jihar Zamfara da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya a daidai wannan lokaci?
To, na farko, kamun a wannan gwamnati ta zo, kowa ya san harkokin tsaro yadda suke, kuma kowa ya san abubuwan da sun abubuwa sun taɓarɓare, sun lalace a Northwest. Kuma lokacin da aka naɗa wa'annan ministoci guda biyu, da shi Badaru da Matawalle, lokacin da aka naɗa su an samu ƙalubale da yawa cewa an naɗa waɗanda ba su da ƙwarewa. Mun sha gaya musu cewa ministocin da an ka naɗa na defense suna da ƙwarewa, sun san abin da suka yi, kuma yanzu sun nuna ma duniya abin da suka yi, kuma sun nuna ma duniya sun san aikin su, abin da ya kai su wurin nan shi suke cikin yi, kuma shi suke yanzu. Na farko, kamar shi a Bello Matawalle da na yi aiki tare da shi, na ga irin ƙoƙarin da ya kai, na tabbata kuma a lokacin da yana gwamna tare da shi ake zuwa ana confronting din bandit ɗin nan, tare da shi da sojoji suke tafiya duk inda za a sai bandit sun tafi sun tasan mishi haikan, kuma ya tabbatar da shi ya tafi, bai tsaya ya yi wani abun ya ja da baya ba. So ina tabbatar muku da duniya abin da ta gani kenan yanzu, abin da za su gani nan gaba ga wayannan ministoci guda biyu abu ne wanda zai ba mara ɗasa kunya, kuma Northwest da Northern Nigeria gaba ɗaya da Nigeria gaba ɗaya sai an samu sanity, sai an samu tsaro, sai an samu zaman lafiya. Domin sojojin da aka kawo yanzu suna aiki su ne sojojin da muka ga suna iya abin da an kasa su yi. Ministocin da an ka kawo su ne muka ga ministocin da suna iya abin da ya kamata a yi, kuma ga sunan suna yi, kuma muna yaba masu, kuma dole ne mu yaba ma rundunar sojoji ta ƙasa da ta sama da ta ruwa. Bola Ahmed Tinubu sai mu yi mishi godiya, mu yi mishi san barka, domin ya yi abin da ya kamata a yi, kuma ana nan ana yi, kuma in Allah ya so wannan gwamnati za ta ba marasa ɗakunya.
To madalla, Comrade Anas Abdullahi Kaura, kai ma mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ne, sannan gwamnan jihar Zamfara a halin yanzu Dr. Dauda Lawal Dare a cikin jawaban shi daban-daban yana magana cewa zai bi da hanyoyin da ya kamata a ce ya bi domin tsaro na jihar Zamfara ya inganta. Matsayin ku na masu kare haƙƙin bil'adama, a shirye kuke ku zo ku ba shi gwamna shawara kuma ku taimaka mashi a magance matsalolin tsaron da ke addaban musamman jihar Zamfara da kuka fito a ciki?
Kamar yadda nake ta maka bayani a baya, yanzu zaka tuna mun taɓa yin wata interview da kai inda nake cewa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi mugun-mugun kuskure hawa ne gwamna bisa ga matakan da ya ɗauko waɗanda ba za su ɓulle mishi ba kuma ba za su haifar mai ɗa mai ido ba. To alhamdulillahi, yanzu kiraye-kirayen da muke da ni da Suleiman Shinkafi da Kwarana, a kiraye-kirayen sun karɓu, domin shekaran jiya na ji shi yana magana cewa a shirye yake ga duk wanda ke son jihar Zamfara ta zanna lahiya ya nemi maslaha, duk waɗanda suka yi mulki su dawo a ciyar da jihar Zamfara domin ta ci gaba. To shawarar da nake so in ba Dauda Lawal Dare a nan shine, abu na farko, a matsayin shi na gwamna Zamfara, mun yi gwamna huɗu, shine na biyar na mulkin demokuraɗiyya. Mun yi Yarima, ya aika mai Yarima yana nema ne. Mun yi Mamuda, ya aika Mamuda yana nema ne. Mun yi Abdulaziz Yari, ya aika Sanata Abdulaziz Yari cewa yana nema ne. Mun yi Matawallen Maradun, ya aika Matawallen Maradun yana nema ne. Waɗannan shugabanni da mun kai gwamnoni guda huɗu, shi an na biyar na farar hula. To ya kamata duka ya aika masu su haɗu waje ɗaya domin mi ya ba su ba shi shawarwari, musamman ministan tsaro Wanda gwamnan da ya wuce ne ya san matsalar tsaron Najeriya, kuma ya san matsalar tsaron jihar Zamfara inda take ciki. Ya ba shi shawara, ya aza su aza shi ga hanya ta yadda za a kai ƙarshen matsalar tsaro ta jihar Zamfara. To amma Malam Abdullahi, kai gwamna kake, sarki kake ga jihar ka, baka nemi mutum ba, idan shi ya nemo kai ne ya zo, to duk abin da ya samu gare shi kaga shi ya ja maka ne. Amma ya aji siyasa, ya gayyato duk waɗannan mutane, ya rufe ɗaki da su, ya ce shi Dauda Lawal Dare a matsayin na gwamnan jihar Zamfara ya aji jam'iyya ta PDP, dukkansu su aji jam'iyyoyinsu na APC, su haɗu wuri guda. 'Yan Zamfara ne, kuma Zamfara suke ma aiki, kuma dukkansu 'yan indigene ɗin Zamfara ne. Wace hanya za mu bi mu kai ƙarshen wannan matsalar tsaro ta jihar Zamfara wadda take addaba al'ummanmu? Idan ya yi haka, na yi imani dukkansu babu wanda zai kira ci bai zuwa. Idan ma ba su zo ba, to credit ɗin zai je gare shi. Su za a zagi, a ce mi, a ce lalle tabbas ya nemi a zamna lahiya sun ƙi. Idan kan lura lokacin da gwamna Matawalle yana adawa da Abdulazizu, yana adawa da Kabiru Marafa, yana adawa da ya nemi a zanna lafiya a jihar Zamfara, da kanshi takanas ta Kano ya tashi ya je gidan Kabiru Marafa, bai shawara da kowa ba. Da kanshi ya tashi ya je gidan Abdulaziz Yari, bai shawara da kowa ba. Da kanshi ya tashi ya je gidan Yarima, bai shawara da kowa ba. Da kanshi ya tashi ya je gidan Mamuda, bai shawara da kowa ba. Yadda ya ci ƙarfi ya haɗa su suka haɗu wuri guda domin su ba shi shawarwari ya za a kai ƙarshen matsalar tsaro ta jihar Zamfara. Kuma cikin iyawa Allah da shawarwarin da sun ka bayar da kuma contribution na abin da ya yi, aka samu nasara, suka ba shi shawarwari ya hau, sai da jihar mu ta koma kowa ba a kashewa, ba a ɗauki kowa. To amma ka taho baka san sirrin gida ba, ka ce ka fara faɗa da waɗanda sun ka zanna gidan nan sun ka bashi, kaga dole ka jawo ma kanka matsala. So ni shawarar da nake bashi, ya aji duk wata jam'iyya, su ma ya ba su shawara su aji jam'iyya, su dawo su haɗa kai domin ya za a yi a ciyar da jihar Zamfara wannan insecurity ya ɓat. Musamman kai da kana gwamna ka samu ministan defense a jihar ka. So me ya kamata gwamna ya yi? Sai ya aji jam'iyya, ya aji girma ne, ya aji duk wani abu da yake kallo, ya je ya samu Matawalle, kai zo kai gwamna, ni gwamna ne yanzu, Allah ya ban gwamna, kai kuma yanzu kana ministan tsaro, ya za mu haɗa kai domin a kai ƙarshen wannan matsala take addabar jihar Zamfara. In ka dubi Matawalle dan ka san bisa kan aikin suke, ka duba Malam Abdullahi, tun da hawan su sati 2, tun daga Zuba suka ɗauko suka zuba sojoji, abin da ya kawo Zaria daga Kaduna, daga Kaduna ya sauka yo Zaria, daga Zaria yo Huntuwa, daga Huntuwa ya ɗauka ya Zamfara, daga Zamfara ya ɗauka ya Sokoto. Sojoji ne aka sa cikin point cikin point, kuma suna ta zarga zarga. Yau sharafan ka kaji an ce an tare mutum waɗannan hanyoyi aiki da lafin ko an kashe mutane. Kaga sun nuna effort ɗinsu, sun nuna suna iyawa, kuma arewa ce a gaban su, musamman arewa maso yamma inda muke. To dan mi da ba za mu yi godiya ga sojojin Najeriya da ministoci waɗanda suke ƙoƙari su ga sun kai ƙarshen wannan matsala ta jihar Zamfara? To amma ni kai gwamna sai ka aje jam'iyya, ka aje siyasa, kowa naka ne, Allah ya baka mulki, sai ka yi ƙoƙari ka je ka ga ministan ga na tsaro bayan ka gama shawarwari da shi yadda za a kai ƙarshen wannan matsala. In ma yau aka gan shi a ofis ɗin ministan tsaro, wallahi in wani abu zai biyo baya sai an yi blame ɗin ministan tsaro da shiya.
To idan na dawo gare ka Dr. Suleiman Shaibu Shinkafi, Bahaushe yana cewa wai a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ministan tsaron nan da ake ta magana, ƙaramin ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle, ya yi gwamna shekaru 4, wanda kuma wasu na ganin cewa kamar har ya gama kuma ana samun dai waɗannan matsaloli na tsaro a jihar Zamfara. Amma yanzu kuna magana cewa a je a same shi ya ba da shawara. Wace irin shawara kuke ganin cewa zai ba da wadda bai amfani da ita ba a lokacin da yake gwamna wajen inganta tsaro a jihar Zamfara?
A ai lokacin da shi ministan tsaro na yanzu ya yi gwamna na Zamfara State, ya yi abubuwa da yawa da dama waɗanda suka kawo tsaro a jihar Zamfara. Mun gani ba ma lokacin yana gwamna ba, tun lokacin yana ɗan majalisa na tarayya ya riƙe abin nan kwamiti kwamiti na tsaro da yawa, ya kuma yi abubuwan a zo a gani akan harkar tsaro. Ya dawo kuma yanzu yana lokacin da yana gwamna ya yi abubuwa na tsaro. Kaga kamar misali wannan harka da wannan aiki da gwamnan Katsina ya yi, wanda shi gwamnan mu ya tafi kallo, ba nashi, bai je wurin nashi ba, bai kaddamar da nashi ba, ya tafi wani state wurin kallon na wani gwamna abin da yake. To shi ya kamata yi. Ai tun lokacin gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle shi ya kawo wannan abun, ya yi wa'annan.
Kuma an samu sanity, an samu tsaro a jihar Zamfara. Sannan duk waɗannan mutane da ake hanawa su zo su sayi mai ga jarkoki su zo, ake hana tashoshi waɗanda ba su da rijista, ake hana wuraren zama waɗanda mutane suke amfani da su suna laifuffuka. Aka zo kuma shi da kai ne ya zo ya yi wa'annan ga lokacin nan, kuma ya an samu tsaro ga wannan lokaci. Kuma shi ne yanzu gwamnoni suke yi. To shi ne muke faɗa ma shi Dauda Lawal Dare cewa abubuwan da yake yi ma wasu gwamnoni yana taimaka musu, ya zo ya yi shi a state ne. Lokacin gwamna Bello Matawalle yana PDP kamun ya dawo APC, muna da labari cewa gwamnatin shi gwamnati ce ta 'yan adawa, ta adawa, don PDP yake lokacin, kuma gwamnatin tarayya APC ce. Amma duk da haka bai hana ya kira duka shugabannin shi ba, gwamnonin nan da suka yi, ya zauna ya nemi shawara gare su. Bai hana ya tafi da kanshi wajen faɗan nan da ake yi ba. Mu mun ga gwamna Bello Matawalle a lokacin yana tafiya gaisuwa, yana tafiya ta'aziyya, in an kai kashin kai yana, in aka yi kisa yana zuwa. Sannan yana tafiya ma in aka ce ga can ana fashi, da kanshi zai sa sojoji kuma ya shiga gaba su tafi tare, da kanshi zai ce ma 'yan sanda su tafi kuma ya shiga gaba su tafi tare. Bisa ga wannan da shi Dauda Lawal Dare yake, idan aka yi wannan, shi abun da kawai yake yi sai dai ya yi faɗa da opponents nashi. Sannan baka zannawa kana faɗa da opponents naka kuma ka yi nasara. Magana a siyasantar da rayukan mutane, yanzu an daina wannan. Bai kamata ya yi magana ya yi al'amari na siyasantar da rayukan mutane ba. Abun da Dauda Lawal Dare ya kamata yi, kamar wadda Comrade Anas ya ce, ya kira mutanen nan dukkansu suna nan da rayuwarsu, kowannen su ya taka rawa lokacin da ya yi zama gwamna. To yanzu Allah ya ba shi Matawalle gwamna, ya yi gwamna, ya bar gwamna, yanzu gashi shi ne minista na tsaro. Ai faɗuwa ta zo da zai zama. Ya kamata ya zama shi Lawan Dare ya zama ɗan gata ma cikin gwamnonin Arewa, domin me shi yake da ministan tsaro. Ya kamata ya zo wurin shi su zauna su yi maganganu, amma ba ya ta bin shi da baƙar yadiya ba. Domin in giwaye biyu na faɗa, ina tabbatar maka haki shi yake shan wahala. Talakawan da Zamfara da ya yi ma alkawali cikin sati ɗaya zai yi maganin rashin tsaro, da ya yi ma alkawalin in suka zaɓe shi zai kawo musu tsaro, to wannan talakawan su ne suke za su zo su sha wahala, kuma su yake ba wahala. Ya kamata da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya a zo a haɗu a yaƙi wannan abu. Amma in gwamna ya ce shi ta kai ne zai yi, ita kuma gwamnatin tarayya ta ce ita ta kanta za ta yi, to ba za a yi nasara ba ko an je wurin yaƙi. Shi yasa wannan abun da yake faruwa, Dauda Lawal Dare shi yake mai da mu baya. Muna kira gare shi kuma muna ba shi shawara da ya gaggawa aji magana siyasa. Babu magana siyasa wajen rayukan jama'a. Idan ba a yi haka ba, ba za mu taɓa samun nasara ba. Idan gwamnan jihar Zamfara ya fanɗare saboda aƙida ta siyasa, ai babu permanent enemy. Don me zai sa aƙidar siyasa yana ta bin mutane da baƙar yadiya, yana bin mutane yana chasing ɗinsu? An kawo ka gwamna ne don ka yi chasing ɗin wasu? An kawo ka gwamna ne don ka bi mutane da sharri? An kawo ka gwamna ne don ka kama mutane kai musu wulakanci? Ba a zo baka zo gwamna ba don kai mutane wulakanci. Ka zo gwamna ne don ka kawo tsaro a state, a jihar ka. Ka zo gwamna ne don ka tabbatar ma da duniya akwai dividend of democracy cikin jihar ka. Kuma wannan ba mu samu ko ɗaya ba saboda faɗan da suka yi.
Anas Abdullahi Kaura, idan na dawo ɓangaren ka, akwai wani zargi da ake yi na cewa kamar kun yi yunƙuri na ku je ku samu ainihin shi gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, ku mika mashi bukatunku, hakan bata yiwu ba, shi ya sanya kuka dawo kuna ta hura wuta cewa dole sai ya je wajen uban gidanku ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle domin a biyo ta hanyar shi ya ba da bukatunku ta hannun shi ainihin gwamna Dauda Lawal Dare. Wani ƙarin haske za ka yi mu dangane da waɗannan zarge-zargen da ake yi?
Malam Abdullahi, ban gane tambayar da kake ba, kana man tambayar cewa mun nuna bukatunmu domin Dauda Lawal Dare ya anshe mu a matsayin wanda za su aiki da shi. Bari ya maka tambaya.
Abinda wasu ke cewa kenan kuna son ku sami gindin zama a gwamnatin Lawan.
Bari in buɗe maka wata magana. Ni special advisor ne under gwamnatin Matawalle. Kuma special advisor aka yi posting ɗina Zamfara Urban and Regional Planning Board, very sensitive place. Doctor special advisor yi on bilateral and multilateral yayi duk special advisors muke.
Yanzu zan baka misali. Irin Shatima Rijiya da a sakatare ko publicity secretary na jam'iyya, an ka ɗauko shi an ka bashi mukamin SSA, wanda ni na kai ma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun mutum ya yi 30 wa'anda yamma SSA a rana. Me kaka tunanin zan iya zuwa ga gwamnatin Dauda Lawal Dare domin in samu wani abu? Babu rana, na faɗa maka wadda ita ta 10 wani abu da nan maka bayani. Babu rana, babu lokaci, babu seconds, babu ranar da zan bin Dauda Lawal Dare a siyasance. In ka ga na yi mu'amala da shi ko Dakta ya yi mu'amala da shi, to ka tabbatar shi ya nemi mai gidanmu ya zanna da shi sun ka shirya kansu, to wannan ne kuma mu iyakanmu da shi gaisuwa. Amma mu muna yaƙi ne domin al'ummar jihar Zamfara, ba muna yi dan abin da za mu samu ba. Duk abin da za mu samu, alhamdulillahi, lokacin gwamnatin Matawalle ya mutunta mu, ya girmama mu, ya daraja mu, kuma mun gode. Kuma yanzu ba muna yi don mu shigo gwamnati ba ne, muna yi domin rayukan al'ummar jihar Zamfara da ake kashewa illegal, wanda gwamnan ga bai mai da hankali ba, bai lura da abin da ke faruwa ba. In ka duba na Abdullahi, kamar maganar da ta yi, mu kamar activist ne. Na farko ya yi violating din doka wadda mu muna da dokan nan ta ba mu dama, section 14 sub 2 paragraph B under section 33, 34, 35, 37, 41, 43 wadda 1999 constitution ya amended, ya ba mu dama muna iya sa shi ƙara kotu, kotu ta ba shi order of mandamus. Domin mi? Domin a tilasta shi ya kula da rayukan al'umma, fundamental right ne sun al'umma jihar Zamfara, domin ya yi sakaci da rayuwar al'umma. Abin da zai baka mamaki, kai da kana gwamnan jihar Zamfara, lokacin da aka kuɓutar mai da 'yan matan FUG, yana fa America kwance nai, bai ma san me ka faruwa ba. Gwamnatin tarayya ta shiga ta hita ta tura sojoji sun kuɓutar da waɗannan mutane, amma daga America ya bakar da sako cewa gwamnatin tarayya tana shiga cikin jihar Zamfara tana mai sulhu. Ashe ya tura kwamishina ne suna mai sulhu ta ƙarƙashin ƙasa. Yanzu abin da zai baka mamaki, kamar maganar da takwarana da kayan kwaɗi, kadiba yau a ce gwamna duk Najeriya babu jihar da ta zama wanda akan insecurity irin jihar Zamfara, amma gwamnan mu ne ke tafiya Katsina ya taya duk kwaraɗa wurin ƙaddamar da babura kusan 4,000, wurin ƙaddamar da motoci kusan 1,000, wurin ƙaddamar da 'yan sa kai waɗanda za su liaison da sojoji da jami'an tsaro na Najeriya, wanda sai da ya bi doka, ya bi defense ta amince ne ta bashi approval, aka yi liaison ɗinsu da ma'aikatan tsaro da za su shiga su kai ƙarshen wannan matsala. Kai da jihar ka ta koma kamar kwata, baka yi wannan tunanin da za ka zo ka kaddamar da waɗannan abubuwa, amma kai ka zuwa wurin bikin kaddamar da 'yan sa kai da motoci da abubuwan da an kai a Katsina. Shi ya nuna da gaske yake, shi ko ya nuna ba da gaske yake ba. Ka duba tun da ya hau gwamna, baka taba gani ne ya je wurin shugaban kasa sun gudu an dalili da sunan cewa ya je ya waɗa ma shugaban kasa President Tinubu matsalar take faruwa jihar Zamfara domin ya magance ta ba, bai taba yi ba. Baka taba gani ne ba sai sun tai wurin mitin. Amma da ƙarshe ka duba ka ga irin abin da ya bijiro da shi. Mu masu ɓatan mu adam haƙƙin su da Dakta, kuma muna da hanyoyinmu na samu, muna da hanyoyinmu da muke nema, ba mu dogara ga gwamnati ba, ba gwamnati ke ba mu ba, mu muke nemowa domin mu kare al'umman Najeriya, mu kare haƙƙin ɗan adam.
A da ƙarshe-ƙarshe, Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, idan na dawo ɓangaren ka, wata shawara za ka ba ainihin gwamnatin jihar Zamfara domin ganin cewa tsaron rayuka da dukiyar al'ummar jihar Zamfara ya inganta, matsayin ka na mai rajin kare haƙƙin bil'adama?
To shawara guda nawa mun ka bata? Ai kawai dai sai dai ka ce wani mataki za mu ɗauka in ba a yi abin da muka ce ba. Ai shawarori ba waɗanda ba mu ba su ba, kuma taimaka masu ma muke, taimakon su muke. Yanzu bari kamun in tafi in dawo ga waccan magana da kai ma Anas ta ban dariya. Wai mu muna wannan abu don a yi mana menene, a yi mana, to me za a ba mu yanzu a jihar Zamfara? Wani matsayi za a ba Anas Kaura? Wani matsayi za a ba Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi a jihar Zamfara, wanda za a gani mu mun fito kuma muna tafiya tare da Dauda Lawal Dare har muna me ne muke nema? Ba abin da muke nema. Kuma ina tabbatar maka mu abin da muke kama da shi Honorable Anas ya ce, muna yi ne domin mu kare haƙƙin bil'adama, muna yi ne domin kare rayuwar 'yan uwanmu, ba don komi ba. Yau da a ce Lawan Dare yana tafiya daidai, Wallahi ba za ka ji mu ba, sai dai mu yi commending nashi, mu ƙara ƙara mishi ƙarfin gwiwa ya ci gaba da ayyukan shi. Amma karkace ka tafiya kuma ga taurin kai, ya ƙi jawowa ya kamata ya dawo. Mun gaya mishi ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ya ƙi, sai faɗace faɗace kai.
Kwamar da Anas Kaura, da ƙarshe tun da mun ci lokaci, wace shawara za ka ba ainihin gwamnatin jihar Zamfara domin ganin tsaron rayuka da dukiyar al'umma ya inganta?
Shawarar da zan ba ita ce shawarwarin da mun ka aza shi gare su ya bi su. Al'ummar jihar Zamfara su kwantar da hankalinsu. Idan ya ƙibin shawarwarin da mun ka aza shi na samun minista na defense, su haɗa kai, su haɗa baki, su je su ga shugaban ƙasa domin neman shawarwarin yadda za a yi. To a shirye muke, za mu je kotu da shi domin kare rayukan al'ummar jihar Zamfara. Wannan ita ce shawarata.
To madalla, Kwamar da Anas Abdullahi Kaura, mai rajin kare haƙƙin bil'adama daga jihar Zamfara, da kuma Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, shi ma mai rajin kare haƙƙin bil'adama daga jihar Zamfara, DW Hausa ta tattauna da su a daidai wannan lokaci. Sunana Abdullahi Garba Jani da na jagoranci wannan tattaunawa nake cewa mu haɗu a lokaci na gaba domin ganin bakin da za mu gayyato kuma da batun da za mu tattauna. Ma'asalam.
Hausa, Hausa, Hausa.